Shu'umin Namiji, littafi na 24. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, Allah kai da tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da ma suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 24. A littafin da ya gabata, littafi na 23, wanda aka samu matsala, wanda na ce na 23, na 24, kuma duka ba haka ba ne. Na 23 shine na 22, na 24 kuma shine na 23. Wannan shine cikakken na 24. Saboda haka a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda duk da ya ji ƙamshin turarenta a cikin hancin hakan bai sanya ya ɗago kanshi ba. Cikin taku irin na matan da suka goge wajen iya ɗaukar hankalin ɗa namiji ta shiga takowa har zuwa inda yake a kwance, yayin da ya juya wa ƙofa baya. Hannunta ta sanya a bayan wuyansa haɗe da soma shafawa a hankali. Cikin wata murya mai sanyi da jan hankali ta ce, "Man." Shiru yayi bai amsa mata ba, duk da kuwa cewa yana jinta. Ganin bai amsa mata bai sanya ta yi murmushi haɗe da cire takalman da ke kafarta ta hayo kan gadon. Bakinta ta sanya a daidai saitin tsakiyar bayansa ta shiga tsotsewa haɗe da shafa bayan wuyansa a hankali. Wani irin zubawa zai ɗin ya ji tsikar jikinsa ta yi a daidai sanda take ƙoƙarin nuna masa wani salon. "Minal," ya kira sunanta da wata irin murya wacce ta riga da ta toshe. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, ko in ce ta wuraren muka dakata. Yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Zan yi amfani da wannan dama wurin in ce ku yi haƙuri wurin samun matsala wurin kiran lambar littafin. Duk da na ina da tabbacin cewa ba akan labarin muka samu matsala ba, kawai dai wurin ambaton namba ne aka samu kuskure. Murmushi Minal ta yi haɗe da mirginowa ta dawo gabansa suna fuskantar juna. Lumshe idanuwa ta yi a lokacin da ta yi arba da kyakkyawan fuskarsa. Wallahi tana matuƙar son Zaid, komai nasa mai kyawu ne daga ciki har waje. Babu abun da yake ɗaukar hankalinta kan fuskarsa kamar wannan kyakkyawan sajen nasa da yake ɗan gyara da mayuka masu kyawun gaske. Na yi kewar kaman, ashe dai kai ma ka yi kewata. Ka tafi ka bar ni da tunanin daɗin da ka jiyar da ni da wanda har rana ma mai kamata yau ma babu ma wani ɗa namiji da ya jiyar da ni kwatankwacin wannan daɗin da ka jiyar da ni. Minal ta ƙare magana cikin yanayi na shagwaba haɗe da sake matsowa ta shige cikin jikinsa. Ɗan guntun murmushi ya sakar mata haɗe da soma ƙarewa fuskar ta kallo. Minal kyakkyawan yarinya ce wanda kyawun nata kuma ya zama ma na ɗan maciji. Domin dai kuwa Minal tantiriyar 'yar iska ce kuma cikakkiyar mazinaciya wanda idan ta fanƙama ma namiji ƙahon zuƙa duk nuƙu-nuƙunsa sai ta jefa shi cikin raminta. Sai dai fa idan kuma shi ɗin ya kasance Gwaska ne, gwaskan kuma gaske. To fa nan ne kan za su zama daidai da ita, kamar dai zai da ta buga iya rawanta ya ƙi faɗowa raminta. Domin dai kuwa shi ɗin ma ɗan iska ne mai lasisi, sannan kuma Gwaska ne mai zaman kansa. Wannan ya sa Minal ta kasa tura shi a cikin raminta wanda za ta yi gadara da shi a duk lokacin da take so. Hannu Minal ta sanya akan kafaɗan faffaɗan ƙirjinsa ta shiga shafawa haɗe da cusa kanta cikin wuyansa. Cike da ƙwarewa take manna masa kiss a ko'ina. Tamkar wata mayya haka take shigewa cikin jikinsa tana lasa. Lumshe idanuwansa ya haɗe da cusa hannuwansa cikin sumar kanta. Take ya soma sauƙi ajiyan zuciya akai-akai, domin dai ko gani yake tamkar ma Zara ce kwance akan jikinsa. Idanuwa Minal ta kafe shi da shi cike da mamakin irin sauyawan da ya ga ta ga yayi. Na farko ta hango tarin damuwa a cikin idanuwansa, yayin da na biyu kuma ta hango wani abu mai ɗauke da wasu ma'anoni a cikin idanuwansa. "Man," ta kira sunansa cikin wata iriyar murya. Idanuwansa kawai da ta jefa cikin nata idanuwan ba tare da shi ma ya ce mata komai ba. Dama haka take so, burinta shine ya ɗago kyawawan idanuwansa ya kalle ta. Take ta sauya salon nata, ta marairaice idanuwanta, fuskarta ta matso dab da shi. Lokaci ɗaya ta soma ƙoƙarin haɗe bakin su waje ɗaya. Kamar ko da yaushe ƙin aminta da hakan yayi, da sauri ya kawar da kansa gefe, saboda hakan baya daga cikin tsarinsa haɗa miyau da matan bariki, domin dai babu wani abu mafi saurin sanya shaƙuwa kamar haɗan yawun baki. A ganinsa babu amfanin haɗa yawun baki da wata yarinya 'yar iskan banza wanda ma ba wani riƙe ta zai sosai ba. Sosai kiss yake sanya shaƙuwa tsakankanin masu yin shi, domin dai haɗuwar yawun bakuna guda biyu wani sinadari ne na musamman. Bata damu ba domin dai dama ta san baya wa mace kiss, bata ko san dalilinsa ba na hakan. Wannan kuma ita duk ba damuwarta ba ne, matuƙar ma zai kusance ta to kan za ta fi kowa farin ciki. Hannunta ta sanya akan mararta ta shiga shafawa a hankali har ta mayar kan mararsa, haɗe da ɗaura bakinta akan nipples ɗinsa.
Jawo ta ya sake yi jikinsa bayan ya cire mata 'yar ƙaramar rigar jikinta. Kansa ya cusa cikin ƙirjinta yana mai shaƙar ƙamshin turaren jikinta, haɗi da sanya hannayensa a bayanta ya soma shafawa a hankali. Take Minal ta soma sauƙe numfashi akai-akai, dama ƙiris take jira saboda a kunnenta komai da komai a hannu take. Lokaci ɗaya Minal ta rikice, wasu irin salo take gwadawa Zaid masu sanya mutum ya fita a hayyacinsa, yayin da shi ma ya gama ruɗa ta da nasa salon har sai da ya kusa sanya ta ta shiɗe. Amma kuma wani abun mamaki shine yana yin hakan ne cikin wani irin yanayi wanda bai san da me ma zai kira sunan yanayin ba. Kwata-kwata baya jin wani abu mai suna wai sha'awa a cikin jikinsa, duk da kuwa irin romancing ɗinsa da Minal ɗin ke yi, babu inda ba ta sawa ta lashe. Lumshe idanuwansa ya haɗe da jawo ta ya dawo da ita ƙasansa, aniyarsa shine ya kusance ta, amma kuma sai ya ji zuciyarsa ta shiga bugawa da sauri-sauri yayin da Zara ta shiga cikin ransa ta tsaya cak. Take idanuwansa suka hasko masa irin kallon tsana da ta yi masa ɗazu. Nan da nan ya ji komai ya fice masa a rai, da sauri ya ture Minal gefe haɗe da sanya hannuwa ya dafe kansa da ya masa nauyi. Da wani irin kallo Minal da ta kai ƙololuwa wajen sha'awa ta bi shi. Me haka? Me yake yi? Ba dai halin nasa na wulaƙanci zai gwada mata ba ko? Idan kuwa hakan ne, zai ya cuce ta. Sai da ya gama jefa ta cikin masifaffiyar sha'awarsa sannan kuma zai juya mata baya. Hannu ta sanya ta rungumo shi ta baya haɗe da soma goga masa breast ɗinta a kan bayansa. Me ke damun ka, man? Kada ka bari damuwa ya hana ka jin daɗin rayuwa, please, please. Ta faɗi haka cikin narkakkiyar murya. Hannunsa ya sanya ya zame ta daga cikin jikinsa, wani irin haushinta ma yake ji yanzu. Miƙewa ya dare ya wuce toilet ɗinsa, ko waiwayo ma bai yi ba. Baki ta sake haka Minal ta bi shi da kallo har ya shige cikin toilet ɗin. Kuka ta fashe da shi da matse cinyoyinta, tsakani da Allah take kuka, domin dai kuwa iyakan cutuwa ta cutu a wajen shine abun da zai yi mata kenan. Wallahi ya cuce ta. Zaid kuwa yana shiga cikin bathroom ya zame wandon da ke jikinsa haɗe da nufar inda bathtub ɗin wankansa yake. Ruwa ne mai kyau da tsafta a cikin bathtub ɗin, amma duk da haka sai da ya zubar ya kuma taron wani ruwan. Turaren wankansa mai daɗin ƙamshi ya sanya a cikin ruwan haɗe da shiga cikin ruwan ya kwanta a hankali. Lumshe idanuwa ya haɗe da jingina kansa, zafi yake ji a daidai saitin zuciyarsa. Tabbas yanayin yadda yake ji a jikinsa cewa akwai abu da zai iya faruwa da shi bayan wanda ma yake faruwa da shi yanzu. Wace irin soyayya ce haka yake wa Zara mai zafi? Tambayar da kullum sai ya yi wa kansa babu adadi. Lallai yau ya sake tabbatar ma kansa cewa ya zama mutum mai rauni. Ashe dama akwai wata rana da zai iya kasancewa a haka? Ya kira sunan Minal don ta ɗebe mishi kewa, ya kuma samu ya rage tarin sha'awa da ke damunsa wannan kan, domin dai kuwa har wani ciwo yake ji mararsa tana yi masa, amma kuma sai gashi ya kasa yin komai da Minal ɗin. Ashe ma ba Minal ɗin bace muradinsa, Zara ce. Haƙiƙa ya sake yardarwa kansa cewa Zara abun da kake so shi yake wahalce ka, sannan kuma ya sake tabbatar ma kansa cewa ƙauna guda ɗaya ne tal a duniya. So ne kawai yake da yawa, amma ƙauna ƙauna ce. Kafin ya kira Minal ya yi tunanin cewa idan ta zo za ta gusar masa da damuwarsa, sai kuma bayan ta zo ne ma ya ga ashe ma ba za ta iya ba. Ashe yin sex da shan giya ba su ne maganin damuwarsa ba. Zara har lau ita ce dai maganin damuwarsa. Anya kuwa zai warke daga wannan damuwar tasa? Ya jima a cikin bathroom kamun nan yayi wanka ya fito jikinsa sanye da farar rigar wanka. Kallon sa ya maida kan gado inda ya bar Minal don ganin wani hali ma take ciki, domin dai kuwa sarai ya ji kukanta lokacin da yake cikin bathroom. Dariya ne ta so ƙwace mai sakamakon ganin Minal da ya ta takure a can ƙarshen gado tana bacci, yayin da ta cusa hannunta na hagu a ƙasanta. Sarai ya san Minal jarababbiya ce, yanzu haka fingering nata take don sama wa kanta relief. Abun da ya fi tsana kenan, wato mutum ya yi amfani da kansa don biyan buƙatar kansa, amma kuma wannan halin Minal ne. Kai kawai ya girgiza haɗe da nufan gaban dressing mirror ɗinsa. Vaseline ya shafa a jikinsa kasancewar garin ana ɗan yanayi na sanyi. Sai da ya feshe jikinsa da body spray kafin nan ya sanya kayansa, riga da wando na jeans masu kauri. Sosai kayan suka yi masa kyau. Kuɗaɗe ya ciro a cikin durowan ɗakin. A cikin durowansa ya ajiye a kusa da Minal da ke ta sharan bacci. Kana ya yi ficewarsa daga ɗakin, direct bai zarce ko ina ba sai compound ɗin gidan. Yanzu kan ma shi kansa yake son ya tuƙa kansa, don hakan ne ma ya zaɓi BMW blue color a matsayin wacce ma zai fita da ita. Dr. Sadiq. Duk yanda Dr. Sadiq ya so sama wa kansa natsuwa, hakan ya gagara, domin dai kuwa san ma zuciyarsa bata amince da zuwa Zuwa wajen Zara da Zaid ɗin ke yi ba. Duk da yau ya fara ganin sa ƙofar gidansu Zaran, amma jikinsa ya bashi cewa yau ne zuwansa na farko. Amma ba komai, zai yi maganin abun ne, zai nisanta Zara da zai nisantawa mai tsanani kuwa. Da wannan tunanin bacci ya samu ya ɗauke shi. Washe garin wannan rana da sassafe Zaran ta shirya ta yi tafiyar ta makaranta, sai dai a ranta tana mamakin rashin kiran da Dr. Sadiq ɗin ya yi, saboda rabonta da shi tun jiya da yamma. Sun rabu da shi akan cewa zai kira ta, sai gashi kuma har izuwa yanzu bai kira ta ba. Uzuri ta yi masa kan cewa ko aiki ne ya masa yawa, domin dai ta san haka nan Dr. Sadiq ba zai ƙi kiranta ba. Tana tafiya ba jimawa motar Dr. Sadiq ta tsaya a ƙofar gidan nasu. Fitowa ya daga cikin motar, ya sha adonsa cikin blue ɗin shadda sosai kuma ya kyau. Yaro ya aika akan cikin ya je cikin gida ya ce ana sallama. Bai jima ba yaron da ya aika ya dawo ya shaida masa cewa an ce mai gidan yana fitowa. Washe da baki Babba ya karaso wajen Dr. Sadiq da ke tsaye. "Maraba da likita, maraba, dama kai ne ma? Ai da ka shigo ciki, amma ka tsaya a waje sai ka ce ma wani bako." Murmushi Dr. Sadiq ɗin yayi cike da girmamawa, ya sunne kansa ƙasa haɗe da durƙusawa ya gaishe da Babba. Fuska cike da fara'a babban ya amsa gaisuwar nashi. "Ai ko ka yi rashin sa'a, domin dai ko mutum da taka ma bata jima da fita a gidan ba, ta tafi makaranta, ko karya ma bata tsaya ta yi ba. Amma ina ga zai fi kyau dai mu shiga daga ciki ko?" "A'a Babba, nan ɗin ma yayi, dama wajenka na zo." "Eh. To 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 to, masha Allah. Sai mu zauna aiko a bisa dakalin nan." Babba ya ƙare magana yana mai yi ma Dr. Sadiq ɗin nuni da dakalin ƙofar gida. Duk yanda Babba ya so Dr. Sadiq ya hau kan dakalin su zauna, ƙi yayi, domin dai ko Babba surkinsa ne, bai dace a ce sun zauna gab da juna ba, ko don saboda kara da mutuntawa. "Shikenan to, tunda dai ka ƙi zama, ina jin ka, Allah ya sa dai lafiya." Kan sai ɗan so haɗe da sakin murmushi. "Lafiya ƙalau Babba, dama akan maganan aure na ne da Zara." Sai kuma ya shiru ya kasa ƙarasa maganar da ke cikin bakinsa. Gane yake tamkar idan ya faɗi maganar kai tsaye Babba zai ce masa ya yi gaggawa ko kuma ya ce ya yi rashin kunya. "Ka kwantar da hankalinka likita, ka faɗi duk wani abu da ke ranka." Babba ya faɗi haka ga doctor ɗin. Am dama ina so ne ka bani izini na sake turo magabata na don su kawo sadaki, sannan kuma a tsaida ranar aure. "Alhamdulillah, to ai wannan abun farin ciki ne likita. Wannan ai ba wani abun damuwa ba ne. Na baka dama ka turo su a duk sanda kake so. Sai dai kuma za ka ɗan yi haƙuri saboda zan sa lokaci da ɗan tsayi, saboda ka san ba a yin aure kai tsaye haka, dole sai an ɗan yi ma wa yarinya ɗan sayayya. Ina fata hakan ma ba zai so ranka ba." Murmushin jin daɗi Dr. Sadiq ne ya haɗe da cewa, "Na ji daɗi sosai Babba, amma kuma maganar sayayya ba sai kun wahalar da kanku ba, domin dai zuwa yanzu gidan da za mu zauna baya buƙatar komai, saboda haka don Allah kada ku sa kanku a wahala." Murmushi Babba ya haɗe da cewa, "Ƙwarai mun gode da wannan ƙoƙari naka, amma sai dai na ce ka yi haƙuri, duk da cewa mahaifin Zara baya raye, ni ƙaninsa ne ina raye, kuma ni ɗin ma uba ne a wajenta. Zan yi amfani da ɗan abun da nake da su wajen ganin na mata kayan ɗaki iya daidai ƙarfina, kamar dai da kowane uba ke yi wa ‘yarsa. Wannan shine kaɗai gatan da za mu iya yi mata a yanzu." Babba ya faɗi haka da iyakacin gaskiyarsa. Ajiyan zuciya Dr. Sadiq ɗin ya sauke, haƙiƙa shi Zara kawai yake so, ba wai wani abu na daban ba, kuma shi baya so a kawo ta da komai, domin musamman ya ware mata ɓangaren ta, kuma tuni ya ba wani abokinsa mai sai da furnitures a Dubai oda akan a kawo masa setin kujeru da kuma gado, har ma da duk wani abu da wanda ya san zai ƙawata ɗaki. Amma tun da ya ga dai Babba ya dage akan cewa shi ma zai iya nashi ƙoƙarin, shikenan zai ware ɗaki na daban, idan ya so sai a sanya kayan da babban ya yi mata a can. Cike da mutuntawa Baffa da Dr. Sadiq suka yi sallama. Baffa na shiga gida ya kalli Ina da ke zaune. "Salame, ina jin fa tafiya na Yola ya gabato, idan dai ban je jibi ba to zan je gata insha Allah." Fuska ɗauke da mamaki in nake kallon sa. "Yola kuma malam?" "Ƙwarai kuwa, kin ga fita na ɗin nan, to yaron nan ne dokta ya zo. Ya zo min da magana cewa in ba shi dama ya turo magabatansa don su kawo sadaki a kuma saka rana. To ni dai na ce ya turo shi, ya turo duk sanda ma yake so. Yanzu dole zan je Yola in sai da fili da kuma gonan nan namu na gado a kasuwa. Zan saida. Idan aka siya in tarkata kuɗin nan na samu na sai wa yarinyar nan kayan ɗaki da kuma kayan aikace-aikace, kamar dai yadda kowane iyaye ke ma 'yarsu, don bai yiwuwa a ce mu miƙa ta haka. Ajiyar zuciya Inna ta sauke haɗi da gyara zama. "Duk na ji batun kamalan, amma kuma me zai hana ka bar shi mijin nata yi mata komai? Ai na ga yana da halin da zai iya yi mata fiye ma da wannan ma." Murmushi kawai Babba ya yi, shi kan ma tun ma ba yau ba ya san cewa Ba ko da yaushe ne ma Inna take gane karatun da ake biya mata ba. Don haka bai ƙara cewa da ita komai ba, ya wuce ɗakin. Domin dai ya san ba zai ko da zai shekara a wajen yana ganar da ita, to fa ba za ta fahimce shi ba. Inna kuwa baƙin ciki ne ya kama ta. Ina ma laifin ya ce zai kai zai ƙara jari da kuɗin, sai ya ce wani wai zai siya wa Zara kayan ɗaki. Haka ta yi ta ƙananuwan maganganunta, babu mai jin ta ma ballantana ya tanka mata. Da yamma Dr. Sadiq ya kira Baffa ya sanar masa cewa babbansa zai zo da dare don su tsaida magana. Duk da cewa Baffan ya yi mamaki Duk da cewa Baffa ya yi mamakin sauri irin na Dr. Sadiq ɗin, amma sai ya share ya ce Allah ya kawo su lafiya. Har gida Baffa ya je ya sanarwa Alhaji Umar abin da Dr. Sadiq ɗin ya ce, kuma dama Alhaji Umar ɗin tuni ya san da magana saboda duk abin da ya faru Baffa yana zuwa ya sanar masa, har ka masa laifin da aka yi ma Baffa ya sanar masa. Sosai Alhaji Umar ya yi murna, ya kuma ce zai zo gidan Baffan da dare a karɓi baƙin da shi. Kamar yadda Dr. Sadiq ɗin ya faɗa hakan ce ya kasance, domin ana idar da sallan isha'i Baffa Ahmadu da wani shaƙiƙin amininsa suka zo gidan su Zara. Sosai Baffa da Alhaji Umar suka musu tarba da mutunci, zama suka haɗe da yin magana ta fahimtar juna. Nan Baffa Ahmadu ya miƙa sadakin Zara ga Baffa ₦100,000 daidai. Ba wani ɓata lokaci Baffa ya sanya lokacin aure wata ɗaya, ai kuwa take kowannensu ya cika da farin ciki, haka suka yi sallama cike da girmama juna. Zara na zaune a ɗakinta inna ta kusan Zara na zaune a ɗakinta inna ta kutso kanta cikin ɗakin. Idan kin gama rubuce-rubucen banzan nan naki, ki je babban ki na neman ki. Inna ta faɗi haka a kufule. Ko jiran amsan da Zaran za ta bata ma bata yi ba, ta fice wata cikin ɗakin. Da kallon mamakin Zaran ta bi bayan inna, wai me ke faruwa ne? Tun dawowarta a makaranta ta fuskanci cewa ran inna a matuƙar ɓace yake da ita. Domin dai ko abincin rana ma inna bata yi mata ta yi ba, kamar yadda ta saba yi mata kullum. To ko ma dai menene, Allah ya sa ba wani abun ba ne kuma mai zafi. Tattara books ɗinta da ke gabanta ta yi haɗe da miƙewa ta sanya hijab a jikinta tana ficewa daga ɗakin. Da sallama ɗauke a bakinta ta kutsa kanta cikin ɗakin babban nata, zama ta yi akan tabarman da ke shimfiɗe a tsakiyar ɗakin, haɗe da yi ma babban barka da gida. Fuska ɗauke da fara'a babba ya amsa mata. Gyara zama babba ya haɗe da cewa ba komai ya sa ma na yi kiran ki ba sai dan na sanar da ke abin da yake faruwa, sannan kuma na danƙa miki haƙƙinki a hannunki. Yau da safe yaron nan likita ya zo ya same ni akan cewa zai turo magabatansa don su kawo sadakinki. Na kuma ba shi dama. To yanzu dai sun riga da masu danƙa min sadakinki a hannuna, saboda haka ga abunki nan ₦100,000 ne cus. Naki ne halak malak. Babba ya ƙare magana yana mai miƙa ma Zara maƙudan kuɗin da ke hannunsa. Gaba ɗaya ji ta jikinta ya yi sanyi laƙwas, gaba ɗaya duk wani kuzarinta ya gudu. Hakanan ta ji wani iri a cikin zuciyarta. Ki karɓa mana Zara. Baffa ya faɗi haka ganin ma da yi ko ɗago kanta ta kasa yi. Girgiza kanta ta shiga yi a hankali cikin muryarta mai sanyi ta ce, duk abin da yake a gare ni Baffa daidai ne, duk abin da ka yanke. Amma maganar sadaki ka riƙe a wajenka, saboda ko babu komai babu abin da zan yi da su. Ta ƙare maganar cikin ladabi da biyayya. A'a Zara, ki karɓi abunki, haƙƙinki ne, saboda haka ni ma babu abun da zan yi da shi, ki karɓi abunki sai ki adana a wajenki. Idan kuma wani abun za ki saya sai ki saya. Amma kada ki almubazzaranci da su, zai fi kyau ki saya wani abu mai muhimmanci wanda zai amfane ki yanzu ko gaba. Maganar da ta fito daga bakin Baffa kenan. Shiru Zaran ta ita ta ma rasa ma yanda za ta yi, gaba ɗaya yanayinta ya sauya. Cikin sanyin jiki Zaran ta sanya hannuwa bibbiyu ta karɓi sadakin nata a hannun Baffa, ba wai dan ranta ya so ba sai dan ma Baffan ya matsa mata akan cewa sai fa ta karɓa. Yauwa kin ga idan kika riƙe abunki a hannunki ai yafi ko? Sai kuma maganar sa rana. Na sa nan da wata ɗaya. Ai ina ganin kan haka yayi ko? Domin kafin nan ma lokacin insha Allah mun gama iya ƙoƙarin da za mu yi wajen sayan 'yan kayayyakin ɗaki ko? Wannan maganar tasa ta Baffa ta sa rana ya fi komai ruguza mata zuciya fiye da maganar ma sadaki. Haka nan ta ji faɗuwar gaba. Haka faɗuwar gabanta ya ci gaba da tsananta. Amma haka ta yi mawa Baffan sallama cikin sanyin jiki ta nufi ɗakinta. Zama ta yi akan katifarta da haɗe da rumtse idanuwanta, take hawaye suka shiga fitowa daga cikin idanuwanta suna gudu akan fuskarta. Shikenan yanzu saura wata ɗaya ta zamo matar aure? Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Ba za ta iya faɗan wani irin yanayi ne ta tsinci kanta a ciki ba. Fargaba ne ko kuwa tsoro ne? Shine abin da bata sani ba. Idanuwanta ta buɗe haɗe da mai da kallonta ga kuɗaɗen da ke riƙe a hannunta.
Tsurawa kuɗin idanuwa ta yi tamkar ma mai son gano wani abu a jikin kuɗin. Hawaye ne suka kuma ɓalle mata, bata san da wani idanuwa za ta kalli Dr. Sadiq ba, shi wani irin mutum ne. Ya sani ƙwarai cewa ita ba cikakkiyar budurwa ba ce, da ita da bazawara duka ɗaya. Amma kuma shi ne ya cire maƙudan kuɗaɗe ya bata a matsayin sadaki, alhali kuma farashinta bai kai haka ba. Ita fa ba irin matan nan ba ne da suka dace a saye su da tsada har haka. Domin dai kuwa a cikin abubuwa 10 da za su ƙara farashi babu ko kaso 9 a ciki, saboda haka bata cancanci wannan sadaki ba. Hannu ta sanya ta share hawayenta, hakika ba za ta ce ba ta son Dr. Sadiq ba, amma kuma ba ta jin son nasa a cikin jini da jikinta. Amma hakan ba wai wani abu ba ne da zai sanya ta ƙi auren shi, domin shi ne ma mutum na farko a duniya da ya cancanci ta aura, ko don halacci da ya gwada mata a rayuwa. Cikin wata jakarta ta sanya kuɗin sadakin nata, haɗe da dawowa ta kwanta akan katifarta. Ba za ta ma iya ƙarasa assignment ɗin nata ba, domin dai kuwa gaba ɗaya yanayinta ya sauya da damuwa a tattare da ita. Da ƙyar ta iya jawo wayarta ta kira Husna ta sanar mata da duk wani abu da ya faru. Daɗi ne ya kama Husna sosai, take ta hau farin ciki haɗe da cewa gobe gobe za ta zo, ya kamata masu fara shirye-shiryen biki tun wuri, domin wata ɗaya ba wani lokaci ne mai tsawo ba idan ma har da rai da lafiya zai zo. Ki kuka da kyau Salima, amma kuma ko za ki mutu ba za ki auri dakta ba, matuƙar bai fasa auren da zai yi ba. Waccan 'yar ƙasƙantattun mutane. Wallahi ba zai auri wannan ƙasƙantattun ba, na faɗa miki, ni ba zan iya haɗa iri da jinsin matsiyata ba. Aikin banza kawai. Abun da Hajiya Habiba take ta faɗa kenan cikin ɓacin rai. Ɗago kai Salima ta yi ta kalli mahaifiyarta fuska caɓe-caɓe da hawaye, cikin muryar kuka Salima ta soma cewa wallahi ina son Saman kuma ba zan taɓa iya auren wani bayan shi ba. Ni dai na amince zan aure shi haka, idan ya so ma bayan auren sai na san yadda zan yi na kori ita yarinyar. Kallon ke shashasha ce Hajiya Habiba ta shiga yi ma Salima, cike da baƙin ciki ta ja tsaki haɗe da watsa wa Salima harara. Ni ban san yaushe ma zuciyarki ta mutu ba wallahi Salima. Ashe ma ke ba kya da hankali? To ni fa ki sani magana ta aure da Dr. Sadiq ne an fasa, kuma su zo su kwashe lefen su ba ma buƙata. Domin dai kuwa kamar ni Hajiya Habiba ba zan lamunci cin fuska ba, saboda abun da suke shirin yin yanzu cin fuska ne a gare ni. Fu haka ta yi ta wucewar ta sama, ta bar Salima tana ruskar kuka, sai ka ce wanda aka ce ubanta ya mutu. Ba fa zagi ne ba fa, haka ne abin da ya faru. Wannan babanta ne rasu ba ya za ta dinga irin wannan kukan. Baffa na zaune a wajen sana'arsa, wasu maka-makan motoci guda biyu suka faka dab da shi. Sosai yi mamakin ganin Alhaji Ma'aruf ya kuma dawowa a karo na biyu gare shi, wanda ko kusa bai yi tunanin hakan za ta kasance ba. Bayan sun gaisa ne Alhaji Ma'aruf ya yi nisa haɗe da cewa na san za ka yi mamakin dawowa ta gare ka Malam Hayatu, sai dai kuma mai nema kan bai kamata ya gaji ba ko? Ka san Hausa sun ce mai nema baya taɓa gajiyawa. A jin zuciya babba ya sauƙi haɗe da tattaro duka natsuwarsa ya dubi Alhaji Ma'aruf. Ba zan taɓa ɓoye maka ba Alhaji, kamar dai yanda na faɗa maka a farko yanzu ma haka ne, domin maganan da nake yi maka yanzu ma jiya aka kawo sadakin yarinyar nan, saboda haka sai dai na ce maka kawai dai ku yi haƙuri. Kai Alhaji Ma'aruf ya shiga jinjinawa, zuwa yanzu dolensa zai bawa Zaid ɗin haƙuri akan cewa ya haƙuri ya cire yarinyar a ransa, domin dai kuwa idan ba wani ikon Allah ba to babu alaman cewa zai samu auren yarinyar nan Zara. Haka Baffa da Alhaji Ma'aruf ɗin suka rabu cikin mutunci bayan Alhaji ya yi ma Baffa alkhairi mai yawa, amma san ma wannan karin Baffa ya ƙi karɓa, ya ce baya buƙata. Duk yadda Alhaji Ma'aruf ya so Baffa ya amshi kuɗin hakan ma bai samu ba. Haka Alhaji Ma'aruf ɗin ya yi ma Baffa sallama shi da tawagarsa bodyguard ɗinsa kenan suka bar wajen. San ma Alhaji Ma'aruf bai ji daɗin hakan ba, ya so a ce ɗansa ya samu abin da yake so. Cike da tsananin damuwa Alhaji Ma'aruf ɗin ke kallon Zaid da ke zaune a ƙasa ya yi shiru. Gaba ɗaya ya canza, komai nashi ya zama sanyi-sanyi, ga alamomin damuwa da suka bayyana a kansa. Bai san wani irin masifaffen soyayya ɗan nasa ya kamu da shi haka ba, bai ma san ta yaya ma Zaid ɗin ya ɗauki maganar da zai faɗa masa ba. Bai ma san ta yaya Zaid ɗin zai ɗauki maganar da zai faɗa masa yanzu ba. Amma dai ya zama dole ya faɗa masa gaskiya a matsayinsa na mahaifinsa. Zaid, Alhaji Ma'aruf ya kira sunan Zaid murya a tausashe. Na'am Dad, Zaid ya amsa murya ƙasa-ƙasa. Ina so ka bani hankali da natsuwarka. Dan Allah Zaid ka kwantar da hankalinka. Na sani kuma kai ma ka sani ce ma nema cikin nema haramun ne. Ka cire wannan yarinya a cikin zuciyarka, domin dai kuwa yau na je na samu shi babban nata. Ya kuma shaida min cewa a halin yanzu Ya karɓi sadakinta. Saboda haka zai fi kyau ka cire ta a zuciyarka, ka nemi wata. Na san babu wata mace da za ta ƙi ka. Tamkar wanda Dad ya ɗiga masa ruwan zafi, haka ya ji saukar maganganun mahaifin nasa a cikin kunnuwansa. Da sauri ya ɗago jajayen idanuwansa ya watsa wa mahaifin nasa su. Bakinsa na rawa ya ce, "An karɓi sadakin kuma, Dad?" "Ƙwarai kuwa Zaid, abin da babban nata ya faɗa min kenan. Shi yasa na ce ka cire ta a ranka." Kai zai ya shiga girgizawa, "A'a, ba zai taɓa yiwuwa ba Dad, wallahi wani ba zai taɓa auren Zara ba matuƙar ina numfashi a cikin duniyan nan. Ina son ta fa Dad, me yasa ba za ku gane hakan ba? Ba zan iya ci gaba da rayuwa ba idan har babu Zara a gare ni. Na san laifina ne Dad, amma duk da haka bai dace a hana ni Zara ba. Bai dace ba, bai dace ba, bai dace ba. Saboda ina son ta, ina mata wani irin so ne mai tsanani. Please Dad, ni ko yanzu dan Allah dan Annabi, dan Allah a ɗaura mana aure. Idan ya so daga baya ni na amince zan shawo kanta. Na san ta tana so na har yanzu, kuma na san daga baya ma za ta yafe min abin da na yi mata." Cike da tsananin mamaki Dad ɗin ke kallon Zaid, wanda gaba ɗaya ma ya ruɗe a lokaci ɗaya. Anya ko ba aljanu ne suka shiga tsakaninsa ba da ita? Dad ya tambayi kansa cike da tsananin mamaki, domin dai kuwa san ma Zaid ba haka yake ba. Shi mutum ne mai nuƙu-nuƙu, amma kuma wani babban abun mamaki shine yau ga Zaid nan yana faɗin wai ba zai iya rayuwa ba idan babu ita. Shi ba zai iya rayuwa babu wata ba. Sai Dad ya kuma kiran sunansa cike da tausayawa, domin dai shi kam bai taɓa ganin soyayya irin wannan ba. Sai bai iya amsa ma mahaifin nasa ba, sai dai idanuwansa kawai da ya ɗago ya kalli daɗin nasu. "Sai ka kwantar da hankalinka, ba ita kaɗai ba ce mace a duniyan nan, akwai mata da yawa, kana da ‘yancin da zaka zaɓi duk irin macen da kake so." Dad ya faɗi haka ga Zaid ɗin cikin lallami da rarrashi. "Idan ni ina da ‘yanci, ita kuma da na cuta fa? Na cutar da ita da cuta mafi muni, na zalunce ta. Ban da wata hanya da zan bi na goge laifina a wajenta sai ta hanyar aurenta. Don Allah da ka yi wani abu, ba zan iya jure rashin Zara ba." Yanzu kan ma har ƙwalla sun cika idanuwan Zaid ba tare da ya sani ba. Miƙewa Zaid ɗin ya daga zaunen da yake haɗe da sai saka kai kawai ya ficewansa daga cikin falon Dad ɗin nasa. Da kallo kawai Dad ɗin ya bi shi da shi har ya fice, bai san ma me yake shirin faruwa da ɗan nasa ba, amma ai so ba hauka ba ne. Zaid yana fita daga ɓangaren mahaifin nasa direct part ɗinsa ya nufa. Idanuwansa gaba ɗaya sun rufe yayin da kansa ke matuƙar sara masa. San ma ba zai iya ba, ba zai taɓa iya jure rashin Zara ba. Lallai ya zama dole ya kuma yarda da shawaran ma da zuciyarsa ta bashi kawai. Ya zama dole ya kuma yarda da shawarar da zuciyarsa ta basa. Tabbas ya zama dole ya kusanto Zara zuwa gare shi, ko da kuwa hakan zai jawo faruwar abubuwa masu tarin yawa. Key ɗin motarsa ya ɗauka ya fice daga cikin ɗakin. Gaba ɗaya zuciyarsa ta bushe, babu wani abun da ya saura a ciki banda tsananin soyayyar Zara. Da wani irin mahaukacin gudu zai ya figi motarsa ya fice daga cikin gidan. Saura kaɗan ya bi ta kan mai gadi da ya wangale masa gate. Allah ne kawai ya taƙaita mai gadin ya saurin matsawa gefe, domin dai kuwa gaba ɗaya da hauka Zaid ɗin ya fita. Tuƙi yake amma kuma kwalbar giya ne riƙe a ɗayan hannunsa yana sha. Jin kansa yake gaba ɗaya yana juyawa yayin da zuciyarsa ke yi masa zafi. Idanuwan Zara kawai suke hango masa ba tare da zai ya kula ba motarsa ta yi karo da wata babbar mota. Take motar tasa ta ɗagu sama haɗe da faɗowa ƙasa, sannan kuma ta shiga gungurawa bakin titi ba tare da Zaid da ke cikin motar ya tsira ba. Kai, kada fa ku ce ya mutu ne. Hatsari ba hakan yana nufin mutum ya mutu ba. Zan tsaya a nan gurin kuma ba na son duk masu sauraron labarin nan su yi nesa da su. Da farko dai a mutanen Kebbi State, musamman ma mutanen Yawuri, ku bani hankalinku, kun matsa min da maganan adireshin tura littafin ku, kun matsa sosai sosai. Kamun na sharhi akan labarin nan, bara na baku adireshin da za ku je ku samu. Adireshin da za ku je ku samu labarin ɗin gashi nan. To, adres ɗin dai shine za ku samu Ali Abbas mai cajin waya, filin 'yan rake, kasuwan Yawuri, layin 'yan dankali, kusa ga 'yan ƙwarya, shagon yana kallon yamma. Bara in maimaita muku, Ali Abbas dai yana cajin waya ne filin 'yan rake, kasuwan Yawuri, layin 'yan dankali, kusa ga 'yan ƙwarya, shagon yana kallon yamma. A wurin shi za ku iya samun littattafai da duk wani abun da ya shafi abubuwan da ake turawa a waya da ma duk Abubuwan da irin su sauransu, su memory card, su yafi, su roban waya, gidan waya kenan, su batiran waya, su caja, su da dai sauran abubuwa dai. Duka za ku iya samu a wurin Ali Abbas. Kada ku manta fa adireshin haka yake, kar ku ci na dame ku da shi. Ali Abbas mai cajin waya, filin 'yan rake, kasuwan Yawuri, layin 'yan dankali, kusa ga 'yan ƙwarya, shagon yana kallon yamma. Wannan shine adres na ku 'yan Yawuri da kuke jihar a Kebbi State ko in ban manta ba. Saboda haka fatan dai kira a waya da kuma tura saƙonni ya isha, ya zai tsaya, zai dakata daga nan. Duk wanda ya ji, idan ma har 'yar uwanki bata ji ba, ki ce ta ji ko kuma ki mata kwatance. To, na gode, ni dai na sallame ku insha Allahu. To, masu bibiyar wannan littafi na, kada fa ku yi korafin cewa labarin nan fa akwai matsala. Labarin nan ba wani matsala. Jaruminku a ko in ce na san akwai masu goyon bayan Zaid ko kuma a masu tunanin cewar me zai faru. To, labari fa yanzu aka wuce tsakiya. Ba zan ce muku ba a wuce tsakiya ba, kar na yi muku ƙarya, nan ma kuma maybe a part 1. Season 1, ba mu shiga season 2 ba. To, saboda haka sai dai mun haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, dan ba zan ba ku daman da za ku gane me ke ɗauke a cikin labarin na gaba ba. Amma fa ku dai kawai mu je.